ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه.
Allah ya ce duk wanda ya kashe wani rai da zalunci, Allah ya ce to mun sanya fa ma dan uwansa. To wannan malamai sun yi maganganu a nan. Akwai wanda yana tuka mota ko ya kashe tayin shi ya fashe, kuma tayin shi su daɗe ne. Akwai wanda kuma mutum ne zaka ga yana da misali ya ɗauko mutane a mota, kuma ya san motarsa ba birki. Ko kuma misali ke mata ne kika tara duwatsu a ƙofar gidanki, sai wata ta zo da abun hawa sai ta yi karo da duwatsun nan sai ta mutu. Wannan duka haƙƙi ke kika kashe ta. Ko ki tona rami a ƙofar gidanki, rijiya, baki sa alama ba, wani ya zo ya fada a cikin rijiyar ya ribza, ke kika kashe shi. Ko wani ya zuba yashi ko gravel a kan titi da mutane suke wucewa, amma titi ɗin wato yana gaban gidansa, sai ya zuba gravel. To duk wanda ya zo ya hau gravel nan ya mutu, to shi ya kashe shi. Kuna ganewa? Wato bayanin ya yi yawa da yawa, sai dai mu ɗan ƙanƙasa kaɗan kawai. Ni ina summarizing ne, shi yasa ba ina fassara ayo, wato ina summarizing, ina maimaitawa ne saboda mun ce kullu zalika. To dalilin wannan jawo waɗannan muke ɗan summarizing ɗinsu kaɗan kaɗan. Sake ta muji.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل.
Je ka to.
إنه كان منصورا.
To shi ya zama abun taimako ne. Duk wanda aka kashe shi, aka kashe shi kuma ba a ɗauko diya ba, kuma da kuka kashe shi ba ku ɗauko diya kun bayar ba, kuma ko kun ba da diya sai kun yi azumi 60. Bayan kun yi azumi 60 kuma ku biya diya. Diyan nan kuɗi da yawa ne. A za mu duba mu gani gobe mu faɗa adadin diya na wannan shekara. Ina fata an gane. Da zakka, masu mata wanda za su fitar da zakka su ba ma mazajensu. Kun gane? Ki fitar da zakka ki ba ma mijinki. Zakka na kayan gona, ko zakka na kuɗi, ko zakka da kike kasuwanci kin aje kuɗi wato yayi shekara, to wannan in zaki fitar da shi zaki raba shi gida 40. In kika raba shi gida 40 sai ki ba ma mijinki, in mijinki bai da shi. Amma in yana da shi, ki ɗauko wata wanda take kusa kuma wanda take cikin laluri ki ɗauka ki bata. In kuma duka anguwan akwai wadata, to sai ki kai ma al'umman musulmai wanda suke da buƙata sai a ba su. Amma zai yi wahalan gaske a cikin zuri'an ku kuce duka masu arziki ne. Dole wani ya fi wani, wani wata ta fi wani. A duk inda kike ganin kanki baki da abu, akwai wato akwai wanda kika fi su. Sai ya ce me?
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
Allah ce kar ku kusanci wato dukiyar maraya, dukiyar maraya ku ci wato saboda zalunci, kada ku yi haka nan.
حتى يبلغ أشده.
Hatta ya baluga ashudda, har sai yaron nan ya kai girmansa. Idan aka bar miki maraya, baba ya mutu, kun ga ko a nan muka ce a fitar da marayu, akalla ba za mu kasa samun marayu 100 a nan ba. Ko in ka irga mata ɗaya, biyu, uku, in ka je kafin ka kai mata 10, to zuwa na 11 za ka samu wata tana da marayu. Ko ba ka ba ne? Kajigo ta ce tana nan da su da yawa. To marayu ɗin nan, idan menene maraya? Shine wanda bai da uba. Babban maraya shine ba uwa ba uba. Akwai wata zaka ga tana haihuwa ne sai ta rasu. Idan ta rasu kuma sai ɗan kuma shine za a dinga shayar da shi da nono madara, ko na akuya ko na shanu ko na gwangwani, ko kuma a ɗauko wata mata mai shayarwa ta shayar da shi. To wannan maraya ɗin, duk abin da jatumarsa ta bari, ko da fil ne, fil wanda ake kama riga da shi, to idan ta bari, ƙa'idar marayan sai kun bashi, gadon mamansa ne. Ina ba ta an gane. Ko kuma ta bar hijabi ƙwaya ɗaya, ku aje masa. Idan ya girma in ya ce baya so, shi kuma ya rage, amma dai ku aje masa kayan. Idan yanzu abin da ake nufi da kayan gado, aka ɗauki malaman fuqahu suka ce idan aka zo aka kai niƙan masara inji, ana kaiwa niƙan inji sai aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wane ya rasu, to masaran nan malamai suka ce sai a dawo da shi, masaran nan ya zama na gado, ba za a niƙa shi ba. Wasu mun suka ce to in babu abinci, sai aka ce a'a, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa isna'u li ali jafar ta'aman li annahu atahu ma yushghila. Ku ɗauki abinci ku kai ma gidan da aka yi mutuwa kwana 3.
Shine zaman makoki, wato ku kai musu abinci, abinda zai hana su girki ya taho shine mutuwa. Ku ɗauki abinci ku kai musu. Ba ɗabi'a na mutanen kirki ba ne mutum ya ƙi karyawa daga gida ya ce sai ya je gidan mutuwa ya karya. A gidan mutuwa zai ci tuwon rana, a gidan mutuwa zai ci abincin dare. Sai an gama hira an yi ƙwaƙwaf, an gama ƙwaƙwaf abun nan kafin nan ya dawo gida. Ba ɗabi'a ba ne. Idan za ki je gidan mutuwa, in gidan ya kama naki ne, akwai shaƙiƙai, wato kuna da dangantaka, ki dafa abinci daga gidanki, ki nemi izinin mijinki ya baki izini ki dafa abinci a sa a kula.